Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa mahaifiyar jarumi kuma babba a masana'antar Kano Tijjani Faraga rasuwa a shekaran jiya. A wani ɓangaren kuma, ci gaba da rahotanni akan rigimar jarumi Ali Nuhu da Hannatu Bashir, wanda aka bayyana cewa za su gurfana a gaban kotu bisa zargin cin zarafi da kuma ɓata suna. A jiya ne rahotanni suka cika kafafen sada zumunta akan mutuwar mahaifiyar jarumi a masana'antar Kano, wato Tijjani Faraga, yadda ya bayyana jimami da rashin jin daɗi akan mutuwar mahaifiyar tasa, tare da bayyana cewa rasuwar mahaifiyata na rashin babbar mai yi min addu'a. Rahoton Fim Magazine ya fara da cewa jarumi a masana'antar Kano Malam Tijjani Faraga ya bayyana irin halin kaduwa da ya shiga saboda rashin mahaifiyarsa da ya yi, wato Hajiya Rabi'atu Usman. Da yake tattaunawa mujallar fim kwana biyu bayan rasuwar mahaifiyar tasa, Malam Tijjani ya ce gaskiya ban taɓa rashin wani ɗan adam da ya kai mahaifiyata ba tun lokacin da ta rasu a rikice nake, domin mace ce wanda duk abin da ya same ni kamar na jaje idan na faɗa mata sai dai ta ɗaga hannu ta yi addu'a, sannan kuma duk abin da yake damuna ita nake faɗawa, kuma idan ta yi addu'a a cikin hukuncin Allah sai ga abin ya yi sauƙi. Hajiya Rabi'atu mai kimanin shekara 89 ta rasu a ranar Juma'a 14 ga watan Oktoba a shekara ta 2022 a gidanta da ke unguwar Rogo a cikin garin Jos, jihar Filato, da misalin ƙarfe 12:45 na rana. An yi mata sallah da misalin ƙarfe 2:05 a babban masallacin garin Jos. Tijjani Faraga shine ɗanta na huɗu. Haka kuma ita babbar yaya ga babban limamin garin Jos, wato Sheikh Lawan Adam. Rahoton ya ci gaba da cewa wasu daga cikin 'yan fim da suka je masa ta'aziyya sun haɗa da Abdu Kano Karkuzu, Rabi'u Rikadawa, Al'amin Buhari, Usman Ma'azu, Salisu Ofisa, Murtala Madobi, Abubakar S. Shehu, Sani Ranjet, Tanimu Akawu, Hamza Talle Mai Fata, Waziri Bado, Oshere, Habin Hajiya, Yusuf Khalid, Mai Jidda Abbas, Teemah Makamashi da Aisha Aliyu. Allah ya ji kanta ya gafarta mata, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan mutuwar mahaifiyar jarumi a masana'antar Kano, wato Tijjani Faraga. A wani ɓangaren kuma, kamar yadda shafin Freedom Radio suka bayyana cewa kotu ta nemi lalle Hannatu Bashir ta bayyana a gabanta. Kotun majistar mai lamba 58 ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari ta soma sauraron ƙarar da jarumi Ali Nuhu ya shigar da Hannatu Bashir. A yayin zaman kotun da aka yi a ranar Talata, lauyoyin mai ƙara da wanda ake ƙara sun bayyana a gaban kotu. Kotun ta sanya ranar 25 ga watan Oktoba da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Jarumi Ali Nuhu dai ya yi ƙarar Hannatu Bashir ne bisa zargin cin zarafinsa, amma jarumar ta ce abin da yake tsakaninta da shi ne saƙon da ta aika masa kan gaza cika alƙawarin zuwa fara ɗaukar fim ɗinta mai suna Sanadinki Ne.
On set of Sanadinki Ne.
Sanadinki Ne.
Sanadinki Ne.
Sanadinki Ne.
Day 6 of Sanadinki Ne.
On set Sanadinki Ne, day 6.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Farko ni sunana Hannatu Bashir wacce aka fi sani da Hanan. Kuma abin da ya faru shine akwai fim ɗina Sanadinki na shirya zan yi shi watan da ya gabata, watan da ya wuce kenan. To date ɗin da na saka da muka zo muna casting, ni daraktan Alolo shi ne daraktan fim ɗin, sai muka yi shawaran za mu saka shi Yallaɓai a fim ɗin. Sai na ce wa Alolan zan gaya mishi, sai ce ba damuwa. Ana bai na gaya mishi ba har Alolan ya je gurin wani aiki suna tare, muka yi waya da Alolo, sai ya ce mu suna ma tare zai mishi magana aikin nan. To sai ce fine, to shikenan, tunda zai mishi magana aiki, no need for me to call him again, tunda Alolo ya mishi magana to ba sai na kira ba. Suka yi magana da Alolo, Alolo ya ce ya ƙure yana aiki, kuma in ya gama ya gaji yana so ya huta.
Sai dai in za mu dan matsar. Sai na ce Alolo fine, to ba damuwa, za mu matsar mu mai da shi kamar nawa? Sai na ce amma ka tambaye shi ya faɗa da kanshi. Sun yi magana da Alo, Alo ya ce min ya ce 10 ga wata. Na ce kai, zan tafiya 12 ga wata. Amma dai ba matsala, Allah ya kai mu 10 ga watan. Ya ce min to ba matsala, 10 ga watan yayi. Ya ce min ya ƙara tambaye shi 10 ga watan, ka tabbata kun yi magana da shi? Ya ce 10 ga wata. Ya ce min 10 ga wata suka yi magana, 10 ga wata yayi. Na ce to fine, Allah ya kai mu. Iya abin da na sani kenan. Shikenan, daga nan ina dai ƙara tambaya Alolo, ina da ce nan ana sura kwana 5 aikin ma. Na yi magana da Alolo, yaya ake ciki? Kun yi magana da Yalla bai? Ce mun yi magana da shi, ya ce 10 ga wata ya yi. Ce Allah kai mu, ba damu. Ana gobe aiki ne, sai Alolo kira shi, gobe zan fara aiki, ake ciki? Ya kira shi, ya kira ne, ce ya ce na Abuja zai dawo ran da za mu fara aiki ranar Monday kenan. Amma in ya dawo Monday jirgin shi na yamma ne, ya gaji, ya za a yi? Sai ce to yadda za a yi, tunda ya ce ya gaji, mu bar shi sai Talata sai mai ɓangaren shi. Sai na fito ran Monday, sai na ƙoƙari na kalli inda ba ɓangaren shi ba a cikin gidan nashi, sai na yi a dama da niyyata in ya dawo Monday Talata mai ɓangaren shi. To bayan mun tashi da dare daga aiki ranar Litinin kenan, sai Alola kira shi, ma sai Alola kira shi, kace mai da Allah gobe fito kamar 11, mu ƙoƙari mai nashi da wuri mu tafi wani ɓangaren, tunda a gidan nashi ɓangaren shi ne rage mana. Ya kira shi a nan wurin 11 daren da wani abu, sai ce a shi fa bai dawo ma sai ran Talatan zai dawo, kuma sai gaskiya ya dawo Talata ya gaji, ba zai iya aiki ba. Na ce da Allah Lola ƙara kiran suka ce mishi ya za a yi daure shi na suna sanan baya ya haƙuri in ya damu yi din. Yace shi kan ba zai yi aiki ba sai da ƙara matsarwa. Mun sani, na sani shi dan fim ne, mu ne yar fim ce, masana'antar fim yanzu wanda ke fim wanda ke kishin ta ne yake iya daure ya ɗauko kuɗin shi yanzu ya saka ya ce zai fim, harkar fim ya koma yanzu.
Duba da yanayin
So to me ban san wasu ba, ni zan yi fim kuɗi na nake ɗaukowa na saka ne fim, ba bani kuɗin ake ne ba. So ina kallon me zan kashe, ya za a yi su dawo, tunda dai a rayuwa da abin da za ka yi kasuwanci ne, kana buƙatar riba. To na ga zan yi asara, kuma abin ya min ciwo. Abin yasa abin ya min ciwo shi na bawa dama ya saka ran da yake so, so dole zai min ciwo. Kowa ya a takalmina, wala Allah ya mai ciwo. To gaskiya sai na mai text ɗin ba zan iya ƙara karanto su yanzu ba saboda lokaci. Na ce tunda dai duniya ba ba, babu cin mutunci, babu cin zarafi a cikin text ɗina a nawa fahimtar. Sai na tura mishi, yadda ya ɗauki text ɗin daban, yadda ya fasara ta daban, ya tawo maganganu wanda suka fi nawa zafi. Amma still dai na kalli shi a matsayin babba, ban maida mai kwatankwacin yadda ya turo min da mara zafi ba. Sai na rage, sai na maida mai da ansa. So bayan wannan text ɗin ni abu ya wuce a guri na, duk da dai ko a text ɗin sai ya kira ni dama, sai ya nuna min cewa akwai hukuma, kuma sai ya nuna min cewa hukuma tana aiki. Duk da ban ga abin da na yi da ya da na cancanci cewa za a nuna min cewa akwai hukuma ba, sai ya ɗauki mataki. Ban kalli cewa text ɗina kai wannan matsayin da har za a nuna min akwai hukuma ko kuma a ɗauki mataki a kaina ba. So ko dai faɗa na ɗauka ɓacin rai ne, sai ne mai uzurin haka, ban ɗauka da gaske yake ba gaskiya. Sannan kuma ya kira ni, sai na ki ɗaukan wayar, saboda kawai abin da na sa a raina, wala Allah zan yi ɗaukan waya ya gaya min magana mara daɗi, ni kuma sharrin zuciya, kowa da irin zuciyarsa, sai na avoiding. Ƙarshe ma dai kashe wayata ma ne a daren gaskiya. So ina zaune kawai ranar Juma'a sai sammaci da kotu, ana gaita ta kotu ranar 18 ga wata. Kotu kuma na duba na ci zarafinsa. To ni ban ga wani abu ne na cin zarafi ko cin mutunci ba, amma wala Allah akwai wani abu dai a ran shi, ba dai iya wannan ba ne. Sannan maganar matsaya a kotu, ai ba zan sani ba sai idan ranar yayi, in Allah ya san an shiga kotun shine za a san mecece matsaya. Sannan maganar dangantaka ta ko alaka ta da shi yana nan yadda yake. Ina mu ɗauki shi a matsayin maki ko abokin gaba ba ko wani abu. Shi ya ɗauke ni a haka tunda har ya kai ni ƙara. Duk mutumin da zai kai ka ƙara ko kotu ko police station, dama so ya ci mutuncinka ko zarafinka. A nawa fahimtar. Har Allah addu'a nake, Allah kar ya haɗa na faɗa da ɗan adam nan. Amma dai ni ban damu ba ne, saboda kawai na san cewa dama ban yi wani abu wanda ya kamata a ce magana ta yi zafin da har ta kai kotu ko wani matakin haka ba. So kawai na mana fatan dai wannan ya faru, Allah ya kiyaye gaba, wannan da ya riga ya faru, Allah ya samu dace. Na gode.
Maganar gaskiya, ko da baka son Sarki Ali Nuhu, ka san cewa mutum ne wanda ba komai yake kula ba wallahi, saboda gaskiya emotionalist ne. Wato emotional intelligence nashi baya bari shi ya rinka ƙananan maganganu ko da an yi abu ya zo social media. Gaskiya, maganar gaskiya, jiya da na ci tozali da wani bidiyo wanda yake nuna kamar sun samu misunderstanding da Hannatu, wato na yi mamaki saboda ban taɓa ganin irin haka ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta.
To, abin da yake faruwa da Sarki Ali da kuma wannan yarinya Hannatu Bashir, ke duk mutumin da ya fiki ya riga ya fiki. Mai gida mai gida ne, na rantsa da Allah ba a yarda mai gida. Wannan mutumin a rayuwa ba abin da bai miki ba, kuma sarki ne shi a Kano, kuma mai faɗa a jini a Kano. Wallahi ba kowa ake rashin kunya a zauna lafiya ba. Mu sai mun faɗi gaskiya. Sarki sarki ne.
Kuma Alin Alin ne, Allah ya ƙara kusanci kuma Allah ya ƙara ɗauka.
Farko ni sunana Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan. Kuma abin da ya faru shine akwai fim ɗina Sanadinki Ne, sunan shi, watan da ya gabata, watan da ya wuce kenan. To date ɗin da na saka da muka zo muna casting, ne daraktan Alolo shi ne daraktan fim ɗin, sai muka yi shawaran za mu saka shi Yallaɓai a fim ɗin. Sai na cewa Alolan zan gaya mishi, sai ce ba damuwa. Ana bai na gaya mishi ba har Alolan ya je gurin wani aiki, suna tare muka yi waya da Alolo, sai ya ce mu suna ma tare, zai mishi magana aikin nan. To sai ce fine, to shikenan, tunda zai mishi magana aiki, no need for me to call him again, tunda Alola ya mishi magana, to ba sai na kira ba. Suka yi magana da Alola, Alola ya ce mu sun yi magana, ce da tunda muka saka ya ƙure, yana aiki, kuma in ya gama ya gaji, yana so ya huta, sai dai in za mu dan matsar. Sai na ce Alolo fine, to ba damuwa, za mu matsar mu mai da shi kamar nawa, ka tambaye shi ya faɗa da kanshi. Sun yi magana da Alolo, Alolo ya ce min ya ce 10 ga wata. Na ce kai, zan tafiya 12 ga wata, amma dai ba matsala, Allah ya kai mu 10 ga watan. Ya ce min to ba matsala, 10 ga watan yayi. Ya ce min ya ƙara tambaye shi 10 ga watan, ka tabbata kun yi magana da shi? Ya ce 10 ga wata. Ya ce min 10 ga wata suka yi magana, 10 ga wata yayi. Ya ce to fa Allah kai mu. Iya abin da na sani kenan. Shikenan, daga nan ina dai ƙara tambaya Alolo magana da ce nan ana sura kwana 5 aikin ma. Na yi magana da Alolo, yaya ake ciki? Kun yi magana da Yalla bai? Ce mun yi magana da shi, ya ce 10 ga wata ya yi. Ce Allah kai mu, ba damu. Ana gobe aiki ne, sai Alolo kira shi, gobe zan fara aiki, ake ciki? Ya kira shi, ya kira ne, sai ya ce na Abuja, zai dawo ran da za mu fara aiki, ranar Monday kenan, amma in ya dawo Monday jirgin shi na yamma ne, ya gaji, ya za a yi? Sai ce to yadda za a yi, tunda ya ce ya gaji, mu bar shi sai Talata. Sai ran Monday sai na ƙoƙari na kalli inda ba ɓangaren shi ba a cikin gidan nashi, sai na yi a dama da niyyata in ya dawo Monday, Talata mai ɓangaren shi. To bayan mun tashi da dare daga aiki ranar Litinin kenan, sai Alola kira shi, sai wurin 11:30 na dare ma sai Alola kira shi, kace mai da Allah gobe ya fito kamar 11, mu ƙoƙari mai nashi da wuri mu tafi wani ɓangaren, tunda a gidan nashi ɓangaren shi ne rage mana. Ya kira shi a wannan wurin 11 daren da wani abu, sai ce a shi fa bai dawo ma sai ran Talatan zai dawo, kuma sai gaskiya ya dawo Talata ya gaji, ba zai iya aiki ba. Na ce da Allah Alola ƙara kiran sunan baya ya haƙuri in ya dawo yi din. Yace shi kan ba zai iya aiki ba sai da ƙara matsarwa. Mun sani, na sani shi dan fim ne, mu ne yar fim ce, masana'antar fim yanzu wanda ke fim, wanda ke kishinta ne yake iya ya ɗauko kuɗin shi yanzu ya saka ya ce zai fim, duba da yanayin yadda kasuwancin harkar fim ya koma yanzu. So to me, ban san wasu ba, ni zan yi fim kuɗi na nake ɗaukowa na saka ne fim, ba bani kuɗin ake ne ba. So ina kallon me zan kashe, ya za a yi su dawo, tunda dai a rayuwa da abin da za ka yi kasuwanci ne, kana buƙatar riba. To kuma abin ya min ciwo, abin yasa abin ya min ciwo shi na bawa dama ya saka ran da yake so, so dole zai min ciwo, kowa ya a takalmina, wala Allah ya mai ciwo. So gaskiya sai na mai
To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan rahotanni guda biyu. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.